Ƙaddara, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin duk sun tsargu da kallon da take musu ne ya sa ta sakin murmushi da faɗin, wannan dai kamar Maryama idan idanuwan nawa na gani da kyau. Murmushi Gwaggo Maryama ta yi a karo na farko don sai yanzu ne ta gane Hajiya Iya. Cike da girmamawa ta ce, ni ce Gwaggo tare da Yaya Hauwa da mijinta. Eh to, na ganki dai ke da na sani. Sai kuma mijin nata zan masa na baƙunta, amma ita kam idona bai ganta ba, tunda ita ma na san ba son ganin nawa take ba kamar yadda bana tunanin ta ma san ni. Mutuniyar da aka sanar min an ba ta adireshin inda nake a garin nan kusan shekara 4 kenan, amma bata neme ni ba sai yau dalilin zuwan Inno. Ai ni kan bana ce na ma santa ba tunda dama can ɗin ba sanin nata ne ba. Sanin halin Hajiya Iya ya saka sauran mutanen ɗakin kowa yin murmushi har da Alhaji da Gwaggo Maryama. Maman Sadiq ma kanta a ƙasa take murmushin, inda Hajiya Iya ke zaune kusa da Inno ta ƙara ta durƙusa a kan gwiwoyinta. Tana faɗin, a gafarce ni Gwaggo, na san ni mai laifi ce, amma dan Allah ina mai neman afuwarki. To zan ɗan haƙura kaɗan idan mijinki ya sanar min bashi da laifi wajen hana ki neman inda nake. Shi zumunci ai daɗi ne da shi, ko da na zaman anguwa ne balle a ce na ɗan uwantaka na jini da jini. Uwa ɗaya uba ɗaya fa mahaifiyata suke da Inno, hasali ma ita ce ta riƙe mahaifiyar tawa har ta aurar da ita, don ita ce 'yar zaman ɗakinta. Da hannunta ta raini mahaifiyarku har tsawon shekara 4 kafin a aurar da ita. Amma a ce yau 'ya'yan Hafsat na gudun mu saboda mahaifinku ya nisanta mu da ku, a dalilin Hafsat ba ta raye a duniya. Yanda ta ƙara maganar tana sharar hawaye saka ɗakin yin tsit. Ita ma maman Sadiq sai hawayen suka shiga sulalo mata saboda tunawa da mahaifiyarsu da Allah ya rasuwa tun suna yara. Ki yi haƙuri Gwaggo, mun yi kuskure amma insha Allahu za mu gyara. Na tabbatar miki za mu gyara, Alhaji ya faɗa cike da girmamawa. Gyalenta ta sa ta sake share hawayen nata, sai kuma ta kalli Alhajin tana murmushi. Shikenan ɗana, Allah ya yi tabbatar da hakan, tunda har kun gane kun yi kuskure na haƙura, amma dan Allah ku gyara dan shi zumunci babban abu ne mai girma da ta silar sama za a iya zuwa aljanna. Mu daina miye wa sharrin sheɗan da na zamani, zukatanmu na yin nesa da juna. Ina daɗi a ce 'ya'yan Hafsat ba san inda nake ba, saboda iyayenmu ba sa raye, wajen Gwaggo kawai su kuke zuwa. Tabbas ba a kyauta ba Gwaggo, amma dan Allah a yi haƙuri kamar yadda ya faɗa insha Allahu za mu gyara. Wallahi zuwan mu da kika ga ban yi ba, ni ma rasa takardar da aka rubuta min adireshin da lambar wayar na yi. Allah kuma bai kaddara duk sanda na shigo Bauchi na sake amsar wani adireshin ba a wajen Buba.
Hannu Hajiya Iya ta sa ta kamo na maman Sadiq mai maganar, sai kuma ta kamo na Gwaggo Maryama duk ta haɗa cikin nata tana murmushi. Ya wuce insha Allah ni ma na muku haka ne don ku ƙara sanin muhimmancin zumunci. Mu kuma sake dunkulewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya yi muku albarka ku da zuri'arku da mu baki ɗaya. Cikin jin daɗi su maman Sadiq suka amsa mata, daga haka aka koma gaishe-gaishe kamar ba yanzu Hajiya Iya ta gama sharar ƙwalla ba. Sai da aka gama gaishe-gaishe da tambayar jikin Inno da ke ta kallon su kawai don ko magana ba ta iya yi amma tana jin su. Hajiya Iya ta koma nuna masa sauran jama'ar ɗakin. To ga 'yan uwanku nan na san duk ba ku san su ba, waɗannan biyun matan yayanku ne waɗannan kuma 'ya'yanku ne dukansu ga su nan, ba dai za ku gane lissafin ba a nan sai mun je gida. Su maman Sadiq dai murmushi suke yi cike da jin ƙaunar 'yar tsohuwar suka sake gaisawa da waɗanda ta nuna masa. Yanda su ma babu alamun wulaƙanci a gare su ya saka jin farin ciki a zukatan su maman Sadiq ɗin. Hajiya Iya ta nuna su maman Sadiq kuma gare su su ma tana faɗin. Ku kuma waɗannan ƙannenku za a ce kenan ko? Dan 'ya'yan yaya Hafsat ne, dan Allah ya yi rasuwa babbar 'yar gwaggo da aure ya kai ta can Katsina. Na san dai ba za ku gaza jin sunanta ba a hirata ma. Mahaifinsu ne bai bar su sakewa a cikin mu ba tun suna ƙananu shi yasa ba ku san su ba, ba su san ku ba kuma. Amma insha Allah daga yau komawa kowa ma zai san su ɗin. Duk su ma amsa mata suka yi da girmamawa don babu mai jayayya da ita. A kaf family ɗin har su matan 'ya'yan nata. Sallama Alhaji ya musu ya tafi saboda ganin lokaci zai ƙure masa na kasuwa. Ya wuce akan zai dawo an jima ya ɗauke su idan ya taso. Sosai su maman Sadiq suka tsinci kansu cikin farin cikin kasancewa da dangin mahaifiyar tasu da suka gaza samun kusanta a lokacin ƙuruciya yadda ya kamata. Dan mahaifinsu bai san kai su su sake a cikin su gudun kar su ƙwace masa su. Sukan daidai su ga Inno na 'yan kwanaki su dawo. Hakan yasa ko lokacin auren su dangin mahaifiyarsu ba kowa ya zo ba don haushin babansu. Su kuma bayan duk sun yi aure rashin sabon tun farko ya hana su sakewa da su. Dan Inno kawai suka sani da wasu tsirarru a ciki. Babban abin da ya ba su mamaki bai wuce yadda zuriyar Hajiya Iya ke tururuwar zuwa asibitin duba jikin Inno ba.
Sai ka rantse Hajiya Iya ɗin ce kwance ke jinya. Duk wanda ya zo kuma sai ta masa bayanin su, su ma sai ta masa bayanin sa. Alhamdulillah, kuma ba su ga raini ko wulakanci ga kowa ba, duk da ko sun shaida akwai kuɗi a wannan zuri'a ko dan manya-manyan kulolin abincin da ake shigowa da su na dubiya. Har dare suna asibitin, Inno bata wani sanda zuwan su ba saboda zafin ciwo, sai dai bin su da take da ido da kuma sauraron su. Gashi kuma diyar 'yar uwar nata kaf kaf da abin da abinta gwanin sha'awa. Rigimar Hajiya Iya bata ba su mamaki ba sai da Alhaji ya dawo ɗaukar su bayan ya taso kasuwa. Ta taɓare akan babu inda za su je, gidanta za ta wuce da su su kwana don asibitin nasu suke kwana da Inno. Ana cikin wannan kicimilin babban ɗan Hajiya Iyan ya iso asibitin, dawowarsa kenan daga tafiya, ko gida bai shiga ba. Ya wuco nan don duba Gwaggo mahaifiyar tashi, shi kuma kakarsa. Tunda ya sallama cikin ɗakin Alhaji ya suman zaune akan lambansa ya ambaci Alhaji Kabir Abdulmutallab Shira, babbar magana. Alhaji Kabir Shira da bai san da zancen zucin Alhaji ba ya ƙarasa gaban mahaifiyarsa. Duk da shekarunsa na girma ya kai har ƙasa duƙe yana gaishe ta da tambayar mai jiki. Amsa masa take da kulawa tare da tambayar sa yaya hanya. Alhamdulillah innata, ina fatan ana samun ci gaban sauƙi a jikin Inno ɗin. Dan tunda kika sanar min halin da kuka same ta jiya da ƙyar na barci. Ina gama zuwa Laraba insha Allah kai za a wuce da ita Indiya. Cike da jin daɗi Hajiya Iya ke jinjina kanta, wannan tunanin shine daidai baban gida. Allah ya maka albarka, jikin kam alhamdulillah dan ba kamar jiya da muka baro Bauchi da ita ba. Amma dai ni ma na fi yarda da maganar zuwa Indiya din ma a duba wannan kafar tata da kyau. Kar ki damu innata, insha Allahu har ma na yi magana da Bashir zai fara shirye-shiryen tafiyar daga daren yau ɗin nan. Sai da ta jero masa addu'a sosai sannan ta nuna masa su maman Sadiq da ke gaishe shi. Bayan ya gama amsa gaisuwar yaransa da su ma ke cike da ɗakin mazansu da matansu, dan dole ne ka zo duba Inno saboda muhimmancin ta ga Hajiya Iya. Da kulawa ya amsa masa yana sauraron bayanin mahaifiyar tasa. Bayan ta gama ya miƙe tsaye na ba ma Alhaji hannu da faɗin, lalle yau ina cike da farin ciki, ga ni ga ƙannena da ban sani ba. Su ma ba san ni ba kuma idan ku kenan a gabanmu. Cike da jin kunya da mamakin sauƙin kanta, tamkar mahaifiyarsa suka shiga bashi amsa. Shi ko kasancewarsa mutum ɗan boko kansa tsaye yake musu magana, har Alhajin da ke mamaki da al'ajabin dama Alhaji Kabir Shiran haka yake da sauƙin kai ashe. Ba za ka taɓa cewa shahararren ɗan kasuwar nan ba ne mai faɗa a ji a cikin Kano da wajenta, a gabansa haka ma. Don ya saki jiki da su sosai, babu wani alamun girman kai ko raini. Duk da ya gansu talakawa kuma yau ne ya fara sanin nasu. Sai da suka fito za su tafi ne, don ita ma a shi isowarsa take jira su tafi gida tare yake jin zancen cewar ta hana su maman su duk bin Alhaji gida. Murmushi ya mai ƙayatarwa yana duban mahaifiyar tasa da jinjinan rigimarta da son zumunci. In na ta ai ba a yi haka ba, na san dai ƙannena ba za su rasa yara a gida ba, don haka ki yi haƙuri su je yau ɗaya su shiryo kamar zai fi. Mm baban gida ban yarda ba, sallan su je su ki dawowa tun da dama gudun mu suke yi. A'a inna, ba za a yi haka ba insha Allah, maman Sadiq ta faɗa da sauri. Su dai sauraron jikokin nata da suke asibitin dariya suke ta kwasa a gefe. Sanin halin kakar tasu, ita fa in dai akan zumunci ne ba ta da wasa. Shi yasa su kansu suka tashi da wannan training din nata, kansu a haɗe yake, baka jin wani fitina sai wadda ke a ɓoye, dan ba a rasa ta ba musamman a tsakanin iyayensu mata. Da ƙyar dai Alhaji Kabir ya lallaba Hajiya Iya ta yarda akan su maman Sadiq su taho da shirin su gobe idan Allah ya kai mu. Daga haka Alhaji Kabir ya buɗe mata motar da aka kawo sa da kansa ta shiga. Shi ma 'ya'yansu suka buɗe masa yana masu Alhaji sallama da jaddada masu maman Sadiq su taho da katuwar jakka dan sai Iya ta sha ziyarar su ta more za su koma gidajensu. Da suka yi masa da jin daɗin wannan karamci da suka samu daga manyan mutane da a da ba su taɓa tunanin gani ba ido da ido, sai gashi sun kasance jinin su nema a shi. Sai da suka ɗauki hanyar gida ne cikin mamakin da ya kasa sakin Abba har yanzu ya ce, ni fa kaina ya ɗaure yake har yanzu Hauwa'u. Wai dama kun san familin Alhaji Kabir Abdulmutallab Shira su ne ‘'yan uwan kuɗin nan da kika taɓa bani labari? Sauran kallon sa maman Sadiq tai da mamaki, ita ma ta ce, Kabir Shira kuma yaya? Mu ko a ina za mu san Shira ba shi ba ne? Ƙaramar dariya yi saboda fahimtar ita ma dai da gaske bata san hakan ba. Ya kalli Maryama ta miro, Maryama ke ma baki sani ba kenan. Wallahi yaya ban sani ba, na dai san Goggo Aminan na a nan cikin Kano da iyalanta kuma suna da arziki su ma, sai dai ban san su ne ake kira Shira ba ko da wasa. Ikon Allah kenan. To aiko waɗannan dai su ne Shira family da ake faɗa a cikin Kano da wajenta. Kuma kenan Wanda ya yi ma Abdulmutallab alkhairi har ya ci sunansa shi ma jininsu ne. Wata hikima sai Ubangiji kenan. Gaskiya kam yaya, don wannan Ubangiji ne kawai mai kusanta abin da suka kasance makusantansa ba tare da su kansu sun sani ba. Amma wallahi ni har ma na tsorata, sai dai sun bani mamakin yadda suka san darajar mutane. Ai babu wani abin tsoro Hauwa'u, sanin darajar mutane kam tarbiyyar su ce hakan daga mahaifiyarsu. Allah ya ƙara mana zumunci da sanin darajarsa. Suka amsa da amin, amin ya rabbi. Daidai suna isowa gida. Bayan Alhaji ya yi fakin a inda yake ijiye motar sa nan ƙofar gidan, duk suka fito suka shiga don ba a kai ga rufe gidan ba da alamar su ake jira. Iliya kuwa a tsakar gida suka iske maman Halima zaune baiwar Allah. Ta tarbe su da sannu da zuwa tare da tambayar mai jikin, sai da suka tsaya a wajenta su ma suka gaisa da sake jin lafiyar gidan, sannan suka shige don duk a gajiye suke. Yaran duk sun yi barci kamar yadda maman Halima dama ta sanar musu. Sai Dilton ne kawai ke can wajenta, shi ma bayan tafiyar tasu zazzaɓi ya rufe sa ashe, ita ma dai Zinnira wuni ce kwance sai yamma zazzaɓin ya sake ta. Har ta ɗan fita tsakar gida ta zauna, dan maman Sakina da yaranta ba su yi ni a gidan ba. Wanka kawai suka yi suka nemi makwanci tun da a ƙoshe suke. Washe gari tun da safe Alhaji ya samu kira daga Alhaji Kabir Shira da ya amsa lambar hannun Buba. Wanka kawai suka yi suka nemi makwanci tun da a ƙoshe suke. Washe gari tun da safe Alhaji ya samu kira daga Alhaji Kabir Shira da ya amsa lambar hannun Buba. Da farko ma bai gane mai magana ba sai da ya masa bayani cikin ɗan rikicewa. Abban ya shiga gaishe sa dan zai iya girmar sa ma ko a shekaru. Sai kuma yanda ya ji muryar sai ya sake rikita shi. Daga can Alhaji Kabir ya sanar ma Abba Allah ya yi ma Inno rasuwa tun asubahin yau. Yanzu haka gagawarta za su ɗauka zuwa can gidan sai su yi ƙoƙari su zo a yi jana'izar ta da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Abba ke ta faman ambata dukkan gabansa na saki lokaci guda. Digar ya iya fitowa zuwa sashin maman Sadiq ɗin ya ce musu su shirya za su je asibiti. Sosai hakan ya ba su mamaki, sai dai ganin bai ba su fuskar da za su tambaya ba ya saka su yin shiru gaban su na faɗuwa. Dan suna ji a jikinsu lalle babu lafiya. Sai ɗin ma dai haka suka shirya suka tafi su biyu kawai, ko Little ba a je da shi ba saboda bai jin daɗi. Zinnira dai gara ita da sauƙi jikinta ba kamar jiya ba. Kasancewar gidan Alhaji Kabir Abdulmutallab Shira ba ɓoyayye ba ne a birnin na Kano. Kai tsaye Abba yi nufi can da su bayan ya kira Buba kawai ya tambayi anguwar. Gida ne ka ta fare sosai duk da kuwa gidajen anguwar ma babu ƙaramin gida kasancewar Buba ya fito gate ya sa suka samu damar shiga babu wani gargada don mutane ba su kai ga fara isowa ba. Ruɗanin mutuwar da suka samu ya hana su damuwa ko tsayawa duban yaya gidan yake balle tsarin. Kukan Hajiya Iya ya matuƙar sake tada hankalin kowa da ke a gidan matuƙa. Su maman Sadiq kam ai ba a magana don suna tsananin so da ƙaunar kakar tasu. Musamman da ya kasance ita suka tashi suke gani tamkar mahaifiya a gare su tunda sun rasa tasu tun ba san kansu ba. Cikin kankanin lokaci gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki don ba abin da Inno ba sai da tawagar 'yan Bauchi ta iso. Inno uwa ce kuma kaka da wannan family ba za su taɓa mantawa da alkhairan da ta gina su akai ba. Ta yau dai gashi ta tafi ta bar su da kewa da kuma alkhairin da ta bari ba ya gare su. Dama ita kaɗai ta rage musu cikin iyaye. A ranar dai dole su maman Sadiq a nan gidan suka kwana inda manyan mutane ke ta shigowa gaisuwa sai ka sha mamaki da tabbatar da lallai Inno na da matuƙar daraja ga Hajiya Iya. Dan dukkan ahalinta suna ɗaukar ta ne kakarsu ne uwa ga Hajiya Iya. Hakan ya sa dukkan harkokinsu suka tsaya cak har na tsawon kwanaki 3 da aka amshi gaisuwa. Sai a ranar cikon ta huɗu ne 'yan Bauchi da suka rage suka koma gida, haka ma sauran dangi da ke wasu garuruwan kowa ya kama gabansa. Su ma su maman Sadiq shirin komawa gidan suke yi yau don har ma sun yi waya da Abba akan zuwa anjima zai zo ya ɗauke su insha Allah. Shi ma dai kwanakin nan 3 kullum sai ya zo gidan wajen amsar gaisuwa. Haka ma mijin Gwaggo Maryama ya zo har da 'ya'yanta biyu maza duk da ƙananu ne amma a ranar suka koma. Rigar Hajiya Iya ta aminta da komawar tasu sai dai ta musu dogon sharaɗi ta gargaɗi wannan karan ba za ta yarda da sakaci da zumunci ba. Don su kaɗai ne jinin Inno mafi kusanci da suka rage a yanzu. Dama Inno bata wani haifu da yawa ba, yaranta biyu ne kacal a duniya. Mahaifiyarsu sai mahaifin Buba kuma duk Allah ya masa rasuwa. Shi ma Buba shi kaɗai ne namiji a wajen mahaifinsa sai ƙannensa mata biyu duk sun yi aure a nan Bauchi. Su ma kuma sai da Hajiya Iya ta ja musu dogon gargaɗin kafin su wuce da safe. Sai su kuma su maman Sadiq ɗin da suka kasance su ma su biyu kawai. Sun mata alƙawarin kulawa insha Allah a wannan karon. Da wannan ya sa ta amince suka koma gida ɗin don Gwaggo Maryama ma da an yi bakwai za ta wuce duk da ba ta baro za su yi ba. Amma ta ce za ta sake dawowa nan gidan sai Hajiya Iya sallama. Sai kusan 5 na yamma Abba ya iso tare da su Sadiq da mama bata san da su zai zo ba.
Amma hakan da ya yi sa ta jin daɗi matuƙa, kamar yadda Hajiya Iya ma ta nuna jin daɗin ta sosai. Har ƙasa su Zinnira suka kai suna gaishe ta da mata gaisuwa. Cikin jin daɗi ta kamo hannun Zinnira ta zaunar kusa da ita tare da Aliyu, su ma su Sadiq ta ce su matso gare ta. Ikon Allah, nan ai Inno ce kamar an tsaga kara an karya, Hajiya Iya ta maganar tana nuna Zinnira da kanta ke a ƙasa. Sauran da ke ɗakin su ma suka shiga faɗin albarkacin bakinsu akan tsananin kamannin da Zinnira ɗin ke yi da marigayiya Inno. Dan duk wanda ya san Inno ya ga Zinnira ya san jinin ta ce, gashi ma ita Zinnira ɗin ba sanin ta yi ba. Hajiya Iya ta ƙara damƙe hannun Zinnira da ke cikin nata tana faɗin, "Lallai akwai ki da karambani, duk iyayenki da mu kakanni kika tsallake sai kamannin Inno kika kwaso. Inno ta tafi ta bar ni, ga Allah ya sake bani Inno a kusa da ni dan na ƙwace." Kusan kowa da ke falon sai da ya yi murmushi ya subuce masa, yayin da kuma duk suka fahimci Hajiya Iya na nufin za ta amshe Zinnira kenan ta dawo hannunta. Hakan ya saka gaban maman Sadiq faɗuwa, amma sai ta dake dan ba wajen da za ta iya jayayya ba ne balle ta musu. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ni a cikin shirinmu na ko da yaushe. Ni ce har naku har kullum Khadija, wacce kuka fi sani da Jaruma. To, masu ƙorafi akan ɗaukar fansa sun ce bai zuwa daidai. Yes, bai zuwa daidai. Saboda littafin ya riga ya jima, littafin marubuciyar ya riga ya jima. To, dalilin da yasa ake yin haka, littafin akwai wasu pejin da suka ɓace, ba a samu littafin su ba. An neme shi, an neme shi, ba mu samu ba. Ni dai kam na nema, na iyakacin nema ta, ban samu ba. To shi yasa za ku gane sometimes in kuka ga littafin ya zo ƙarshe, za ku gane cewa littafin ga yanda yake. Sannan a game da kwanakin baya na ce muku daman zan samu ku gasa insha Allahu a ƙarshen littafi mai suna Maƙauniyar Kaddara na Nabila, na Bilin Abdul. To insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi zan samu ku gasa a ƙarshen wannan novel ɗin. Zan samu ku gasa, gasan abin da za su ɗauka dai, gasan zan faɗa muku. Duka dai, duk daga ɗaya zuwa na biyu, na uku, gasan da kuka ɗauka insha Allah duka za ku tuturo min da account ɗinku, zan sa muku. Sannan masu yin comment, masu yin liking, ina matuƙar godiya sosai, amma na ga kun rage sosai. Amma kar ku damu fa, kuma kuna da rabo. Wallahi kun ji na rantse ai. In na ga comment ɗin wanda nasu suka fi yawa, insha Allah a lokacin da ake bada a gasan nan, ake bada award ɗin wanda suka ci, to insha Allah a wannan karan kuma zan ba wa masu liking da comment a kowane post ɗina. Kuma kada ku manta ku ringa yi mana sharing ɗin shi zuwa group ɗinku ta Facebook, WhatsApp, duk group ɗinku da kuka sani a Facebook, a taimaka don Allah a yi mana sharing ɗin shi da Instagram da WhatsApp ɗinku, don Allah a taimaka shi ma a tuttura mana mutanen Saudiya, mazaunin Saudiya kenan, 'yan uwana. Ku ringa tuttura wa 'yan uwanku masu sauraron novel. Na sani ana sauraron novel sosai, to a ringa yi mana sharing ɗin shi saboda kun sani in babu ko babu Jaruma, kuma kun sani babu Jaruma babu ko na sani. To don haka ina iya ƙoƙari na kawo muku novel, ba sai ma na faɗa muku ba, ina iya ƙoƙari na, ina iya ƙoƙari. A rana ɗaya zan ba ku littafi so uku, so huɗu. To ina son wannan karan kuma ku bani encouraging ina akan aikin da nake muku. Sannan masu yin magana cewa Matar Makaho, Matar Makaho, Matar Makaho, Matar Makaho, yanzu haka akwai shi a channel biyu kamar Ash Multimedia da Sadiq Namiji One. Sadiq Namiji One complete in shi, in kuna nema ku je Sadiq Namiji One ku searching in shi a YouTube za ku samu. Sannan masu buƙatar shi yanzu haka ana bibiyan shi, ku tafi Ash Multimedia, insha Allahu Rabbi za ku samu wannan novel ɗin insha Allah. Kada ku manta dai, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana comment, liking shine zai sa ƙara mun ƙarfafa mun gwiwa da kuma Yanda zan yi. Kun ga saboda 'yan kwanan na bakwa samu bakwa liking ko kuma comment, to wallahi na ma idan na muku su comment ɗin saboda bakwa yin abin da nake so. Kuma masu korafin cewa kusa littafi biyu, littafi uku, wallahi yanzu in na ga fara ganin YouTube ɗin nan ya fara guduwa, to ni kuma zan fara sa muku littafi uku uku ma har huɗu huɗu ma a rana. Na tabbata ba channel ɗin da ake sa muku littafi kamar yadda ni nake sa muku. Ina godiya sosai sosai, Allah ya saka da alheri. Naku har kullum, Jarumar ku.